أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Yau mun zo muku da wani sirri wanda yake mai matuƙar amfani, domin dukkanin abin da mutum yake yi ana buƙatar ya zama mai neman dafa'i a kan dukkanin al'amuransa na yau da kullum. Domin shi dafa'i abu ne wanda zai taimaka wa mutane kuma yake taimaka musu a cikin harkoki da kuma samun warwarewar harkoki da lamura. To shi ya sa muka ga ya dace mu kawo muku wannan sirri na dafa'i. To wannan sirri yadda yake, ana rubuta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ƙafa 41. Ita ake rubutawa. Bayan an rubuta ƙafa 41, sai a rubuta wannan hatimi ƙafa uku. Kuma ana rubutawa ne a jikin wato takarda baƙa. Idan an rubuta shi kenan sai a naɗe wannan takarda da baƙin zare. Bayan haka kuma sai a je a samu baƙar fata, nan ma kuma sai a rufa da ita. Amma idan an rufa ba a yi mata hanci. Haka ake yi, babu hanci, ba a yi mata hanci. To shi kenan in dai kai wannan, to sai ya kasance ko da yaushe tana jikinka. To insha Allah in dai kai wannan, lallai Allah zai tsare ka daga dukkanin sharrin mutum da kuma na aljan. In dai mutum ne zai nufo ka da wani sharri, to Allah zai kare ka insha Allah. In dai sharri ne aka nufo ka da shi, to ko waye, lallai za ka ga yadda abin zai koma kansa. Insha Allah ta'ala. Wannan sirri mujarrabi ne insha Allah. Kuma bayan haka muna godiya da dukkanin gudunmawa da kuma goyon baya da kuke bamu na kawo muku waɗannan sirrika. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku. Allah kuma ya taimake mu, ya ƙara shiga cikin lamarinmu, ya biya dukkanin buƙatunmu. Alhamdulillah, masha Allah.